Assalamu alaikum. Wannan jama'a da kuke gani, mutane ne suka taso daga garin jihar Katsina za su je Legas. Suna tafiya, Allah ya haɗa su da wannan ibtila'i, suka rasu. In akwai 'yan uwa waɗanda suka san 'yan uwansu daga Katsina sun kamo hanya zuwa Legas, to a taimaka, ga su nan za mu watso yanzu kowa ya gani. Akwai waɗanda sun rasa rayuwarsu, akwai waɗanda kuma suna neman agaji na gaggawa. Za mu tura waɗanda suka gani su tura ma jama'a 'yan uwa musulmi. Wayannan daga jihar Katsina suke, wasu ma Allah ya anshi rayuwarsu, wayansu kuma suna neman taimako na gaggawa, na gaggawa. Wayannan mutane ne kuke gani a kwakwance, ga su nan, wasu sun mutu, wasu suna kiran Allah, wasu suna ihu. Jama'a, a taimaka a kawo agaji. Wannan moto da kuka gani mutane na bambankare shi, mutane ne a ciki ake so a bankare su a fitar da su. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Sallallahu alaihi wasallam. Ana neman agaji. Kun ji wani bawan Allah can, Allah kawai yake kira, yana kiran Allah da Annabi Muhammad.
Dan Allah mutanenmu a guji hawa irin waɗannan.
Jama'a, wannan Allah na nuna mana ne mu dinga kiyaye rayuwarmu, a daina hawa moto open body, ana hawa moto kamar yadda ake zubo awaki. Jama'a, mu dinga ma kanmu kiyamar laili.
Wallahi.
Yanzu ku duba irin asarar rayuwa da aka yi na jama'a, badda dabbobi da suka mummutu. Jama'a, mu kiyaye, mu dinga kishin rayuwarmu. Wayanda suka mutu kuma Allah ya ji kan lahiransu, mu kuma Allah ya kiyaye mu. A wannan ma ya tafi, wannan tuntuni ma ya tafi.
Wannan ya rasu.
Ya rasu tuntuni. Allah kiyaye. Jama'a musulmi Hausawa, mu shiga taitaye mu da irin hawa irin wayannan motoci. Muna hawa moto mu taru kamar dabbobi. Ku duba yanda moto yi da mutane. Allah kiyaye.